Abin dariya, yaro ya tsinci haƙori.
Yasa ba za ka ji sun faɗi Hassan ɗaya ba sai sun faɗi Husaini sau 10 ko sama da haka? Me yasa kuka fi kiran Hassan a Husaini akan Hassan?
Me yasa a cikin Alƙur'ani mai girma Allah Subhanahu wata'ala ya fi ambatan Annabi Ibrahim, ya fi ambatan Annabi Musa, ya fi ambatan Annabi Isa da sunayensu ɓaro-ɓaro fiye da ambatan da yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sunansa Muhammadu? Inda a cikin Alƙur'ani Allah ya ambaci Annabi Musa fiye da su 130, ko ya ambaci Annabi Ibrahim fiye da su 100, haka Annabi Isa ya ambace shi a wurare da dama da annabawa da yawa. Me yasa Allah Subhanahu wata'ala ya yawaita ambatan waɗannan annabawa masu girma? Hakanan me yasa a wajajen karatunku ko duk inda za ku ambaci sahabbai ba ku ambatan kowa sai dai ku ce Abubakar, Umar, Uthman, ba kwa cewa Abuzar, ba kwa cewa Salman? Kafin ku ce Salman sau ɗaya kun ce Abubakar sau 10 ko sau 100. Kafin ku ce Abuzar sau ɗaya kun ce Abu Umar sau 100. Kafin ku ce Miqdad sau ɗaya kun ce Uthman sau 10. Kafin ku ce, menene dalilin da ya sa haka? Idan dai yawan ambato yana nuna cewa ba ka son mutum ko kuma baka damu da mutum ba, me yasa wancan ƙadiyya ta faru a cikin Alƙur'ani na yawaita su ambatan annabawa? Kuma menene ya saka ya zamanto cewa kuke yawanta ambatan wasu a cikin sahabbai, ba kwa ambatan wasu sosai? Shin hakan yana nuna ba kwa ƙaunar waɗancan da ba kwa ambato ko yaya? Da amsar da ka bamu akan wannan tambayar da muka yi maka, to mu ma ita ce amsar mu akan tambayar da kai mana game da yawan kiran ya Hussein.